A cikin shirin namu ne za ku ji cewa wasu mazauna yankuna da ke fama da rashin tsaro a jihar Sokoto da ke Najeriya sun ce sauƙi ya fara samuwa a yankunan su. Za kuma a ji cewa mako guda bayan kaddamar da majalisar zartarwa a jihar Jigawa da ke Najeriya, al'ummar jihar na ci gaba da dakon ji daga bakin gwamnan jihar. Bayan nan kuma muna tafa da rahoto na musamman akan shirin gwamnatin Najeriya na raba 8,000 ga wasu talakawa na tsawon watanni 6 sakamakon cire tallafin man fetur. Amma kafin nan sai a gyara zama a sauraron labaran duniya.
Jami'an Ukraine suka ce dakarun ƙasar Ukraine sun kai hare-hare ta sama a yankin Odessa da ke kudancin ƙasar Ukraine cikin dare na biyu a jere, yayin da kuma suka kai hari a babban birnin ƙasar wato Kiev da wasu yankuna. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce sojojin sun kakkaɓo makamai masu linzami 37 daga cikin 63 da kuma jirage marasa matuƙa da Rasha ta harba a faɗin ƙasar. Kuma an harba su ne musamman kan gine-ginen ma'aikatu da kayayyakin soji a yankin Odessa. An yi amfani da tashoshin jiragen ruwa na Odessa don fitar da hatsi a ƙarƙashin yarjejeniyar da ta shafa kusan shekara guda kafin Rasha ta sanar da kawo ƙarshen shiganta a farkon makon nan. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa yau Laraba cewa manufar harin nan na baya-bayanan da Rasha ta kai shine tarwatsar da yarjejeniyar hada-hadar hatsi, sannan kowane makami mai linzami na Rasha rauni ne ba ga Ukraine kaɗai ba, har ma daga duk wanda ke son rayuwa da aminci. Serhiy Popko, shugaban hukumar soji ta birnin Kiev, ya faɗa a Telegram cewa jami'an tsaro na saman Ukraine sun daƙile dukkan jirage da suka kai hari a Kiev, kuma babu wani rahoto na ɓarnan da aka yi. 'Yan sandan Kenya sun harba barkonon tsohuwa a kan masu zanga-zangar da suka fito kan tituna a yau Laraba domin nuna rashin amincewa da gargaɗin gwamnati bayan zanga-zangar da ta rikide ta koma tashin hankali tare da kashe mutane fiye da 10. 'Yan adawa sun sha alwashin gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin shugaba William Ruto na tsawon kwanaki 3 a jere, lamarin da ke tsoratar da ƙasashen duniya da suka bi sahun masu kira da a warware rikicin a siyasance. An rufe makarantu da shaguna a birnin Nairobi da wasu garuruwa, kuma da yawa daga cikin 'yan Kenya da ke cike da takaici sun buƙaci ɓangarorin biyu da su shawo kan matsalar. 'Yan sanda sun harba barkonon tsohuwa kan gungun masu zanga-zangar da suka tarwatse a unguwar Kibera da ke Nairobi, wata tungar Odinga, yayin da aka rufe ofishi a babban birnin. Wannan dai shine karo na uku a cikin wannan wata na madugun 'yan adawa Raila Odinga ke gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati da ya ce haramtacciya ce kuma ita ce da alhakin matsalar tsadar rayuwa. Dakarun Taliban a Afghanistan sun yi harbi a iska tare da yin amfani da bututun wuta a yau Laraba don tarwatsa mata da dama da suka gudanar da zanga-zanga a birnin Kabul saboda dokar haramta shagunan kwalliyar mata a faɗin ƙasar. Shaidu sun ce lamarin ya faru ne yayin da wasu mata da ma'aikata kusan 30 suka hallara a wajen shagunansu na kwalliyar mata da ke tsakiyar babban birnin ƙasar, inda suka buƙaci ƙungiyar ta Taliban ta janye haramcin. Masu zanga-zangar dai sun zargi jami'an tsaro da dukansu da sanduna tare da ƙwace musu wayoyin salula da nufin hana su ɗaukar hoton tashin hankalin. Mahalarta taron sun ɗauki tutoci da ke ɗauke da cewa rayuwa, adalci, aiki da ilimi. Bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda dakarun Taliban ke yin lugudan wuta ta sama tare da fesa musu wato tare da fesa wa masu zanga-zangar da ruwa. Hukumomin Taliban ba su mai da martani ga wannan zargin ba. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Majalisar Dokokin Thailand ta kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da naɗin ɗan majalisar dokoki Pita Limjaroenrat na zama firaminista na ƙasar. Ƙuri'ar da aka kaɗa a yau Laraba Ita ce karo na biyu cikin mako guda da Pita ke neman mukamin bayan da ya jagoranci jam'iyyarsa ta Move Forward Party da jam'iyyun ƙawancenta da suka samu gagarumar nasara a zaɓen 'yan majalisar dokoki da aka gudanar a watan Mayu. Lamarin da ya bai wa ƙawancen jam'iyyu takwas kujeru 312 a majalisar wakilai mai wakilai 500, yayin da masu kaɗa ƙuri'a suka ki amincewa da 'yan takarar daga jam'iyyun da sojoji ke marawa baya, waɗanda suka shafe shekaru 9 suna mulkin ƙasar Thailand. Sai dai Pita ya gaza samun ƙuri'u sama da 50 a yunkurinsa na farko na lashe wannan mukami saboda tsananin adawa a majalisar dattawa mai ra'ayin mazan jiya da sojoji ke marawa baya. Ƙuri'ar ta zo ne sa'o'i bayan da kotun tsarin mulkin ƙasar Thailand ta yanke hukuncin dakatar da Pita daga majalisar yayin da take sauraron ƙara da ake zarginsa da keta dokokin zaɓe. Kotun ta yanke hukunci ne mako guda bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta ce akwai shaidun da ke nuna cewa shugaban jam'iyyar Move Forward Party ke da hannun jari a wannan kamfani na yada labarai, wanda hakan zai hana shi tsayawa takara.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Yayin da rundunar sojin Najeriya ta himmatu wajen kimtsawa da ƙarfafa gwiwar jami'anta domin iya fuskantar ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta, wasu mazauna yankuna da ke fama da rashin tsaro sun ce sauƙi ya fara samuwa a yankunansu. Wannan na zuwa ne lokacin da jami'an soja ke ƙara kutsa kai a yankunan da ke kokawa kan rashin tsaro domin magance ayyukan 'yan bindiga. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoto.
Yanzu haka manyan kwamandojin sojin Najeriya na shiyar arewa maso yamma da arewa maso gabas da arewa ta tsakiya na kan halartar taron ƙara kimtsa su ga kyakkyawan shugabanci wanda ake yi so huɗu a shekara, wanda ke da manufar ƙara musu dabarun fuskantar ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta a haujin tsaro. Babban hafsan mayaƙan ƙasa na Najeriya, Manjo Janar Taoreed Lagbaja, da yake zantawa a hedikwatar yanki na takwas na sojojin Najeriya da ke Sokoto ta bakin babban kwamandan horar da jami'an soji, Manjo Janar Kelvin Alibe, ya ce ana sa ran wannan taron ya karawa kwamandodin basira ta yadda aikin su zai kara samun nasara.
The theme of the seminar, capacity development of senior commanders to meet emerging security threats in a joint environment.
Ya ce alƙiblar wannan taron ita ce haɓaka basiran manyan kwamandodin soji domin su iya fuskantar ƙalubalen tsaro a kowane irin muhalli, kuma wannan yana daga cikin tsare-tsare na babban hafsan sojin Najeriya na sojin su kasance gogaggu waɗanda ke cikin shirin kota kwana kuma masu kaifin basirar ganin rundunar soji tana samun nasara ga dukkanin aikin da ta sama. A daidai lokacin da manyan kwamandodin ke karɓar horo, sauran dakarun soji sun bazama cikin dazuka a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro a yankin arewa maso yamma domin magance matsalolin da kuma samar da sauƙi ga al'ummomi. Bello Isa Ambarura ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar mazaɓar Illela da Gwadabawa a jihar Sokoto, yankunan da suka sha fuskantar ayyukan 'yan bindiga. Ya ce yanzu al'ummar yankunan suna bacci da idanu biyu rufe.
Mutanenmu wala hankali kwance, duk an koma daji ana ta noma. Ina tabbata maka turan da sun ka shiga tun kamin a yi sallah suke cikin dajin nan na musamman na Illela. Wallahi babu dare babu rana babu kyauta, kullun yau na tabbata maka an kai sati 3 kullun cikin kamo 'yan ta'addan nan su kai. Kuma mai girma gwamna, irin magana da muke da shi ta harkar matakan tsaro mu 'yan majalisa, ya tabbata mana tsarin da ya yi da sojoji, to duk abin da suke buƙata ya ba su, ba magana cewa a tahiyau babu kaza babu kaza.
Har yau na tuntuɓi wasu mazauna yankunan da ke fama da matsalolin akan ko sun soma samun sauƙi, ga abin da wani mutumin Giga ne ta ƙaramar hukumar Gwadabawa ke cewa.
Gaskiya alhamdulillah, yankin Gwadabawa ana samun ci gaban tsaro. Manoma ma sun fara zuwa gonakinsu suna noma. Akwai wuraren da ma ko shuka ba a samu dama an yi ba, amma kuma yanzu alhamdulillah an je an yi shuka, wasu kuma sun je sun yi noman wuraren da ba su noma ba a kwanan baya.
A A can ma yankin Illela, a cewar wani mazaunin yankin, duka labarin ɗaya ne.
Yanzu ba magana su je ga gari ba ne, ƙoƙarin ma suke yi su gudu suna ɓoye-ɓoye, saboda yanzu ana horata su tsakani da Allah. Eh, lalle ana horata sosai. Mutanen garuruwa gaskiya sun fara samun sawaba da natsuwa. Sannan garuruwan da aka riga aka yi fansa a kansu, waɗanda da sun zama kamar irin mizance loose, kamar irin sun riga sun ba da gari. To yanzu kama da sojoji ke, mutanen gari sun fara hitowa, sun fara ɗebe tsoro, suna tsaya suna haƙi garin su. Mu gaskiya ba magana wasa ba, an samu ci gaba sosai kuma an samu canji.
Babbar fatar jama'ar yankunan da ma 'yan Najeriya baki ɗaya ita ce a samu sauƙin matsalolin rashin tsaro da suka dabaibaice ƙasar, ko za a iya samun sukunin fuskantar wasu matsaloli na daban, domin sai da zaman lafiya ake samun kowane irin ci gaba. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Madalla, a gaida Muhammad Nasir da wannan rahoton. Mako guda bayan kaddamar da majalisar zartawa a jihar Jigawa a Najeriya, al'ummar jihar na ci gaba da dakon ji daga bakin gwamnan jihar Malam Umar Namadi game da halin da lalitar jihar ke ciki. Yanzu haka dai 'yan siyasa da ƙwararru akan harkokin kuɗaɗe da sha'anin tattalin arziki da kuma ƙungiyoyin rajin shugabanci na gari sun fara muhawara dangane da batun. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da rahoto.
Kamar sauran galibin jihohin Najeriya, yanzu dai an shiga watanni na uku kenan da kafa sabuwar gwamnati a jihar Jigawa, bayan da sabon gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya karɓi ragamar mulki a ranar 29 ga watan Mayun bana. Wanda yake gwamna Namadi ya yi amfani da wannan rana wajen bayyana ƙudurorin gwamnatinsa guda 12 ga 'yan Jigawa, amma har zuwa yanzu bai kai ga fayyace yanayin da ya samu lalitar Jigawa ba. Al'amarin da ya haifar da muhawara a tsakanin 'yan siyasar jihar da masana da kuma ƙungiyoyi masu rajin shugabanci na gari.
Wannan magana ce ta haƙƙi, ba magana ba ce ta jam'iyya, magana ce ta haƙƙi na ɗan jiha. 'Yan jihar Jigawa haƙƙi ne a kansu su san halin da jihar su take ciki. Menene dalilin da yasa ake wannan rufa-rufa? Akwai wani abu ne wanda aka yi ba a so mu 'yan jihar Jigawa da muke da haƙƙi mu sani? Akwai wani abu da ake yi kamar na rufin asiri? Akwai wani abu da ake yi ake ɓoye mana? A dokar Najeriya babu damar a ɓoye mana abin da ya shafe mu. A fito a mana bayani me aka bari, me aka gada.
Honorable Nasiru Garba ɗan tiye kenan, tsohon ɗan majalisar tarayya kuma jigo a jam'iyyar hamayya ta PDP a jihar Jigawa. Kunshin kwamishinoni 18 da gwamna Namadi ya naɗa domin taya shi aiki wani lamari ne da ja hankalin al'ummar jihar ta Jigawa, la'akari da cewa galibin su tsaffin kwamishinonin gwamnatin baya ne. Sai dai Kwamar Salisu Mazge Gumel, jigo a ƙungiyoyin ci gaban al'umma a jihar Jigawan, na cewa.
Mu a matsayinmu na 'yan Jigawa ba mu da wata matsala ko wani tunani akan cewa wai wane ya yi kwamishina a waccan gwamnatin yanzu ya sake dawo, domin dama APC ce kuma uwa ɗaya uba ɗaya ce a ɓangaren kwamishinoni kenan. Amma ka karɓi gwamnati ka yi shiru, to mutane suna cikin tare ɗin cewa to mu me ake nufi da mu ne? Shin wannan kayan namu ne kenan ko ba namu ba ne? In namu ne, ya kamata mu san me aka bar ma kuma me za ka ɗora. Wannan dai shine abin da 'yan jiha suna jira kusan wata 2 ba su san a inda aka kwana ba.
Shin bayyana halin da shugaba kamar gwamnan jiha ya samu lalitar gwamnati al'ada ce ko kuma dokar ƙasa? Dr. Sanusi Garba shine shugaban sashen nazarin al'amuran kuɗaɗe da ƙididdiga a jami'ar tarayya da ke Dutse.
Zancen gaskiya doka ne, domin akwai requirement na kan cewa duk wani shugaba in ya zo zai karɓi handing over daga tsohon shugaba. A cikin wannan handing over, major requirement ɗin shine bayani na kadarori da basussukan da suke kan gwamnati. Wanda in har gwamnati ta tarar da wata gwamnatin ta bayar da adadin kuɗaɗen da take tunani ta bari, to ita hujja ne a kanta ta zo ta ce ta tarar da wannan kuɗin ko saɓanin haka. Domin idan gaba ta gaba, wani lokacin ana yin wani abu da muke cewa blame game. Wani ya ce ga abin da na bari, while wani yana cewa a'a, ba haka aka bari ba. To gata ne da duk gwamnatin da ta zo ta faɗi abin da ta tarar domin kare kanta daga zargi.
Masu kula da al'amura da yana ganin cewa kasancewar gwamna Umar Namadi masani kuma ƙwararre a fannin hada-hadar sarrafa kuɗaɗe, babu ko shakka ba zai rasa masaniya ba akan abin da ƙwararrun ke ambatawa. Sai dai a iya cewa yana da dalilansa na yin gum game da wannan batu, illa dai kawai bai kai ga sanar da 'yan Jigawa dalilan nasa ba. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Jigawa a Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari da wannan rahoton. Yanzu kuma sai rahotonmu na musamman kan shirin gwamnatin Najeriya na raba 8,000 ga wasu talakawa na tsawon watanni 6 da Domin rage musu raɗaɗin janye tallafin man fetur. Hassan Umar Tambuwal, gare ka.
Gwamnatin tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ta bullo da wani shirin tallafawa talakawan Najeriya da naira 8,000 ga kowane mutum ɗaya. 'Yan Najeriya miliyan 12 ne za su samu naira 8,000 8,000 ɗin. To ko mai 'yan Najeriya za su ce a game da wannan shirin?
Abdul Muhammad Alhaji Majinga. In ya bani samu wasa saboda goro kemi ya fi aban dutse. Gaskiya 8,000 bai kai mutane ko ina ba, ma samu wasa samu yi manage da wannan. Duk wani ya bani keremi kuma gobe sai ta to ga kaza kuma sai kara shi.
Wasu na da ra'ayin cewa ga ra'ayin ma mutane hanyoyi, a sa wutar lantarki, a sa ruwa, a gyara kamar masana'antu da fannin gona, ya fi a ba 'yan Najeriya 8,000 8,000. Menene ra'ayinka?
Ko ya ce to ga kaza shi ke ne sai mu akuwa wannan shi kuma ala kara shi kuma gaba.
Wato shirin Tinubu kana ganin ya yi daidai na ba 'yan Najeriya waɗannan kuɗi?
Ya yi manage, ba ya fi babu ba.
Sunana Abubakar dan gidan Gero. To game da 8,000 8,000 da ya ce zai ba mu kuɗin nan, mu dai mun jiha mai ƙuri'a, amma kuɗin nan ba zai zo gare mu ba. To game da haka kuwa kuɗin nan da zai ba mu 8,000 8,000, shi ya haƙuri kashe ba mu su, ya riƙe su. A samu hanyar nan tsakanin Makera zuwa Kwantagora ko zuwa Makwa zuwa Kwantagora, a gyara mana hanya. Ya yi a ba mu su, ko kuɗin nan an ce za a ba mu ba za su kai ga mu ba.
Yawanci ta asusun ajiya na banki ake sawa, wato account.
Eh, account number namu ba za a amshi account number namu ba, saboda mu dai mutanen gona muke. Bara a shigo gona a amshi account number ita a ce a tura mai kuɗin nan su kai ga hannu ne ba.
Ka da lamba account?
To ina da lamba account, amma ƴan uwana ba su da lamba account, kuma suna da yawa waɗanda ba su da lamba account.
Me yasa kake ganin cewa ai hanyoyi ya fi a bako waɗannan kuɗi 8,000?
Kuɗin nan abin da yasa ni ga haka nan, kuɗin nan ba za su zo gare mu ba.
Sunana Gaga. To ni a hakika ni gaskiya ban fahimci wannan abubuwan ba, don tsakani da Allah ga talaka janye tallafin nan wallahi cuta ce babba. Don tallafin nan shine ci gaba ga talaka. Don talaka yanzu kana shiga mota daga nan ga zuwa Sokoto kana biya 7,000, ta yi tsada kana biya. Yanzu nan kana biyan mota 25,000 daga Ibadan zuwa Sokoto. Shi yanzu nan an zo an ce wai an baka 8,000, 8,000 me take tsina na ma ɗan Najeriya a rana guda ina iya kashe ta.
Amma masana tattalin arziki sun ce janye tallafin nan idan aka yi hankuri ɗan ƙaramin lokaci zai inganta tattalin arzikin Najeriya, zai sa ɗan Najeriya musamman talaka ya samu sauƙin tsada kayayyaki da tashin farashin abubuwa.
Wallahi ni bai yarda da cewa haka nan ta kasance ba, tun da muke kamin APC ta taho muna sayan buhun gero 3,000 da ƙyar yake kai 5,000. Yanzu nan gashi muna sayan shi 50,000. Wani tallafi za a ɗauko ce wai zai tallafa maka talaka? Talaka wallahi bai ganin komi a haka.
Kai yanzu ba ka ganin amfanin waɗannan 8,000 da shi shugaba Tinubu ce zai ba 'yan Najeriya har wajen miliyan 12?
Ni na riƙe da Allah ɗan Najeriya matsayin ɗan Najeriya in ya san abin da yake wannan bai kamata ma ya karɓi wannan tallafin ba. Ba mu da hanyoyi a Najeriya, duk mai bin hanya daga nan ga zuwa Sokoto ko zuwa Kano wallahi ya san babu hanya. Don in an ka zo lokacin ruwan ga ko ba kuwa Allah sai kun hita kun tura mota a cikin ruwa. Da wallahi gara a karkata su wajen tsaro da wajen gyara hanyoyin Najeriya.
Sunana Hassana Sarauniyar Biti. Da Tinubu shawara ya nema yana sai kyautata ma 'yan Najeriya, maganan 8,000 bai taso ba. Saboda abin da zaka ci kwana biyu ma ya zarce 8,000. Tsakani da Allah mai iyali kamar mutum yana da mutum 10 a bayansa. Menene 8,000 zai tallafa ma?
Me ya kamata Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya domin samun sauƙi da sassata musu raɗaɗin tallafin mai?
A gani na abin da ya kamata Tinubu ya yi, ya yi mana odan abin da za mu saya da kuɗin mu. Ko ina abinci ya wadata. Saboda duk ɗan Najeriya bai da wata wahala yanzu banda ta yunwa. Yunwa ya ishi jama'a. Abin da shinkafan da zaka sai Kongo ₦1,000 yanzu ya kai 1,600 a waɗansu wurare 1,500. Shinkafan mu na arewa da 500 kusan 1,500 muke sayan Kongo ɗaya.
Sunana Muhammadu Goshe. Abinda an magana ta dangane da waɗannan kuɗi ba su da fa'ida game a bashe su ga Najeriya, domin cikin mutane sama da miliyan 200 a ce a ba mutane miliyan 12, wanga bai taka kara karya ba. Kai a ɗauko hanyar tsaro ga Najeriya, wanda yake in an ɗauki hanyar tsaro ga Najeriya ko abin da ya kaso ya ba 'yan Najeriya ba su iya kawo tsaro. Da kiwon lahiya, wuta, lantarki in ya kawo su, to mu mulki ya taimaka duwa da muka tsakanin arewa da kudu, wanda yake hanya babba wanda yake ta kasuwanci ce, nan ne aka tura rayuwar 'yan Najeriya, amma ba hanya ba kyau. Ko yaushe za ka biya hanya kana zulumi, kace sai ka yi jinyar jiki, sai ka yi kwanaki baka da lafiya. Don Allah Tinubu ka koma wanga ɓangare ka gyara wanga, ka rabu da batun raba kuɗaɗen nan, ba su da wani unhwanu.
Alayhi Kabiru Keti. To wannan tsari sai mu ce yayi kuma bai yi ba. A rayuwar ta talaka ta yanzu 8,000 8,000 me za su yi mana, Hassan Tambuwal? An ce wata 6 ko an ce shekara. To 8,000 8,000 so 6 ko su shekara Nawa ne? Kuma 8,000 kai kanka insha Allah ba su isa ka yau da gobe. To an ce kuma wata wata za a ringa bayar da su.
Aka ganin cewa an yi haka ne domin a ɗan rage ma talakawan Najeriya raɗaɗin janye tallafin mai.
Kawai ƙara ma cuta mutane za su yi, kuma insha Allah cikin mutum miliyan 1 kila mutum guda 100 bai samu. Duk ya junansu za su rarrabe wannan kuɗi.
Sunana Michael Olorunfemi. Eh, wannan shiri dai ya yi, amma ni dai na dai san ba kowa ne zai samu wannan kuɗi ba. Don wannan kuɗin ya kamata a yi wani abun da ba wai a raba wa mutane kuɗin ba. Nawa ne 8,000? 8,000 bai komai ba. Ya kamata a ce irin wannan kuɗi a zuwa shi kamar ɓangare abinci, a shigo da abinci, kuɗi abinci ya soko kasa. Irin wannan mutane za su samu soki ga wurin abinci, amma a raba mutane 8,000 8,000 ba kowa ne zai samu ba. Kuma wannan 8,000 kuɗi ne dai ana jin sunan shi dai kawai, 8,000 bai sai komi ba.
Sunana Kyari Ali Bukar. Gaskiya ne a gaina ya kyau wallahi. Saboda me kace mutane suna cikin wani hali. In an samu wannan abun kila wawan abubuwa za su huce a kan, saboda kasan mutane sun shiga cikin matsala da yawa.
Kana ganin wannan zai rage raɗaɗi ga 'yan Najeriya na fatara da talauci?
Insha Allah an soma irin wannan abun yana yi. Kasan Nijar ta jere tana irin wannan sabuwa irin wannan mai kamar irin wannan. Ba wajen mu yanzu misali ɓangaren mu can a abin local government da nake ce. Akwai mutanen da suke ba 'yan Najeriya ne. Amma wallahi tallafin irin wannan na Nijar wannan suna samu. Wallahi mutane mu tun ba tun kafin ma wannan matsalan ya faru ma shekaru da yawa mutanen garin 'yan Najeriya suna zuwa suna karɓar wannan tallafi a Nijar.
To amma 'yan Najeriya na ganin cewa waɗannan kuɗi naira 8,000 sun yi kaɗan.
Ka san mutane ba yadda ya yi da mutane ba ba Allah ba. To ka yanzu kana zaune kawai ka samu 8,000 ba za ka kashe wani wuta ba.
Shi ko Farfesa Bello Muhammad Bada na Jami'ar Sokoto mai fashin baki ne a Najeriya.
To wannan shiri ko tsari kuɗi za su isa manyan ma'aikata su da zuri'a su da su da manyan 'yan siyasa. Waɗannan kuɗi ba za su isa ga talaka ba wanda an mabukacinsu, wanda kuma an kace don shi an kai. Tsari irin wanda aka gwamnati nan ya sa kafin duk kuɗi su kai ga talaka na gaskiya wanda ke da buƙatar su an gama ɓanna, domin waɗanda an kasa su yi rabo, rabon kura za su yi. Ita an kace ta yi kashi uku, kashi uku ta ce kashi guda na kura na, ta ce guda na iyan kura, ta ce to kashi na uku kuma na wanda ta yi rabo. Waɗannan manyan ma'aikata da 'yan siyasa ba su taɓa barin kuɗi su isa ga talaka na gaskiya. Shi yasa in gwamnati na son ta taimaka ma talakawa na gaskiya, to ta tabbatar da kuɗin abinci ya yo ƙasa, ta saki abinci ya fito da yawa. Sannan kuma taki na zamani ta yi ƙoƙari ta sako shi da yawa kuma ta rage mishi kuɗi. To sannan kuma ta yi kwamitoci na ƙwarai na mutanen kirki wanda wani abu ka iya kaiwa ga talaka. Amma don wanga abu da aka kai ga majalisa, zaburan farko majalisa ta ɗauko yukan fawa ta fahi abin da take so, wata tun kafin ko a kai ga amincewa an riga an wa kuɗi.
Waɗannan zuzurutun kuɗi har naira biliyan 500 da shugaba Tinubu ya ce zai ware don taimaka ma talakawa, me ya kamata ya yi da waɗannan kuɗaɗen?
Watan abin da ya kamata shine a tabbatar da cewa abinci gwamnati ta buɗe rumbunoninta da take ajiye abinci, ta sako abinci, abinci ya yi sauƙi, farashin ɗin abinci ta karya shi, takin zamani ta tabbatar da ta samar ma'aikata shi. To ko ta samar ma manoma takin zamani, kuma idan babu zaman lafiya a ƙauyuka a cikin gonaki kuma har yanzu ba a yi komi ba. Don haka wajibi ne ta tabbatar da tsaro an same shi.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umar Tambuwal, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Accra Hearts of Oak ta mayar da martani ga hukuncin hukumar ƙwallon kafar duniya FIFA a takaici game da karanta da tsohon kocin ɗinta Slavko Matic ya kai wa hukumar. Matic ɗin da aka ɗauko shi ya maye gurbin Samuel Boadu a bara da tsiya aka fatattake shi ana cikin kamfen saboda lalaci da taɓuka katabus. A farkon jawabinta a hukumci, Hearts of Oak ta amince cewar FIFA ta umarce ta ta biya Matic $14,000. Wannan kuɗin ya ƙumshi ɗawainiya daban-daban na kocin da kuma biyan sadiyyar saɓawa kwantaraginsu cikin wata 2. Saɓawar ya biyo burin da magoya bayan club sun kai yi ne na hana Matic gabatar da aikinsa na bayar da koro. Club ta haƙaƙa cewar duk saura bukatu na Matic hukumar FIFA ta yi watsi da su yadda ya dace da matsayin club. Sa'an nan ta ci gaba da fayyace cewar tuntuni sun kai yanke shawarar biyan.
Matic kuɗin banda wasu rantuttukan da ya karɓa yayin da yake aiki. Hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ghana GFA ta kai ta shirya wasan zakarar zakaru a ranar 3 ga watan Satumba gabanin soma kakan shekara ta 2023 da 2024. Wannan wasa zai gwada ƙarfin Medeama FC mai riƙe da kambin ligin Premier na Ghana da Dreams FC wacce ta lashe kofin FA na MTN kamar yadda doka ta tsara a sharuɗa ko ka'idodin Premier League Ghana. Clubs biyu, Medeama da Dream FC, sun taka muhimmiyar rawa na lashe kambunsu farkon lokaci yayin da suke shirin tunkarar kaka mai zuwa da kowanne su na sa tsammanin somawa da kafar dama. GFA ta gabatar da diddiki da ya hada da inda za a yi wasan. Masu sha'awan ƙwallo kuwa sun zaku suna jiran wasan da aka yi imani ya dace a kira shi wasan zakarar zakaru. Hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ghana ta bayyana ranar da ta tsara za a soma ligin Premier na shekara ta 2023 da 2024 na Ghana. An tsara za a soma gasar a ƙarshen mako. Somi daga ran Juma'a 15 ga watan Satumba shekara ta 2023 a ci gaba har ranar Litinin 13 ga watan Satumba shekara ta 2023. Masu sha'awan ƙwallo sun sha zaƙin shirin, suna jiran a fito da jadawalin gasar wadda za a bayyanar wa jama'a nan gaba, in ji hukumar ƙwallon kafar ta Ghana. Irin takara da sha'awar da ake jin ligin zai tattara magoya ƙungiyoyi daban-daban na kyautata zaton kakan na bana zai yi makil da abubuwa masu ɗaukan ido, kasancewa zakaran bana Medeama za ta shigo ne da ƙarfinta don kare kambinta cikin nasara. Ɗan wasan Crystal Palace Jesurun Rak-Sakyi kuri ya kafa ido bisa yi wa Ghana wasa maimakon ƙasar Ingila, duk da cewar tuni ya yi wa 'yan wasan Ingila 'yan ƙasa da shekaru 20 wasa. Ɗan wasan na gaba mai shekaru 20 da ya soma ƙwallo da matasan Chelsea kan ya koma Crystal Palace a shekara ta 2019 zai iya yi wa Ghana wasa ta kan iyayensa 'yan Ghana. Ya soma wasansa na Premier League bisa kujera a karawar da sun kai da tsohuwar club ɗinsa Chelsea a ranar 14 ga watan Agustan shekara ta 2021. Kocin Charlton Athletic FC Anthony Hayes ya bayyana kudurin na Rak-Sakyi, yana mai faɗan cewar burin Rak-Sakyi ne ya wakilci Ghana gasar cin kofin duniya. Da wannan muka iso ƙarshen labarin wasannin. Redwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra.